'Yan waga wani albishir, akwai wata addu'a jama'a, addu'a ce mai mahimmanci ta innaha tazulul karɓi wal humumi wa masa'ibud duniya. Wannan addu'a ɗin, al'ummar musulmi, wallahi tana yaye damuwa, wallahi tana yaye bakin jiki, wallahi tana yaye duk wani musibin duniya. Bashi ne ma mai ka, in dai kana karanta ta zaka samu waraka. Damuwa ce a ranka, ka rasa ma yanda zaka shiga saboda musiba ta rayuwa. ‘Yan uwa, wallahi kana karanta wannan addu'ar zaka samu waraka, zaka samu biyan buƙata. Jama'a, wannan wata addu'a ce, babu wani musulmi da zai riƙa karanta addu'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wallahi summa tallahi, face Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye masa damuwarsa, face Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye masa duk wata musiba da yake fama da ita. In musibar bashi ce, in musibar aihuwa ce, in musibar duniya ce, wallahi summa tallahi Allah zai yaye maka wannan musiba. Dalili shine hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Tirmidhi ne ya kawo shi, Albani ya inganta shi. Annabi ya ce innaha lam yada muslimun fi shay'in qat illa istajaba Allahu biha. Annabi ya ce babu wani musulmi qat da zai riga karanta wannan addu'a, babu wani musulma da za ta riga karanta wannan addu'a, tana karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Annabi sai ya ce illa istajaba Allahu lahu biha, face Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa, face Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa damuwarsa, face Allah subhanahu wa ta'ala ya ba sa mafita akan musibar da take damunsa. ‘Yan uwa, ka karanta wannan addu'ar, wallahi summa tallahi billahi alladhi babu wani musulmi da zai tsarkake zuciyarsa ya karanta wannan addu'ar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, face Allah subhanahu wataala ya karɓa masa addu'arsa, ya kuma yaye masa abin da yake damunsa, bisa nassi na daga bakin fiyayyen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, ba a gwada Allah. Karka ce malamai sun faɗa, bari in gwada in gani ko Allah zai yi. Ba a gwada Allah, Allah ya fi ƙarfin a gwada sa. Ka karanta ta kana mai yaƙini, kana mai yaƙini, kana mai sadaukar da rayuwarka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma tabbas akan cewa Allah zai biya maka. Wallahi Allah sai ya biya maka. Allah baya biya wa mutumin buƙatar mutumin da zuciya take rafkananna, mutumin da yake roƙon Allah da niyyar cewa bari ya gwada. Ba a gwada Allah. Kawai karanta kana da certitude, kana da with sincerity, ma'ana kana da ta'akkud, kana da thiqa, kana da yaqini. Wallahi inda ka karanta, wallahi Allah zai karɓa maka, Allah zai yi maka damuwa. In na bashi ne, Allah zai yaye maka wannan damuwa, kaga Allah ya baka mahuta wanda zaka biya wannan bashi. In kuma damuwa ce ta duniya, Allah zai baka mahuta ko zai baki mahuta domin ki fita daga wannan damuwa. Da haka ƴan uwa, mu riga karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dan uwa, wannan bidiyo ka tura al'ummar musulmi, kada ka musu rowa, ka tura al'ummar musulmin duniya su ji wannan addu'a su karanta. Wani yana nan damuwar duniya ta ishe shi, ya rasa mahuta. Wallahi wannan addu'a ita ce mahuta, ka tura masa ya je fa'idanta, wallahi zaka samu lada. Baka san iya al'umma da za su amfana da wannan bidiyo ba. Nagode, wassalamu alaikum.